Ya ce bari mu ƙarasa jin shi akan wancan magana tashi.
Waye kuma suka zo suka
Batun daular sufaye ɗin nan tare ya faɗa da bakinsa.
Rabawa ne aka ƙirƙiri wahabiyanci, dan araba aka ƙirƙiri wahabiyanci.
Bari ya kai har ƙarshe.
Kuma waɗanda suka ƙirƙiri wahabiyanci, gwamnatin Ingila, Britain, su suka ƙirƙiri wahabiyanci. An yi amfani da Lawrence of Arabia wajen yin haka.
Haɓa malam Nura.
Je ku karanto tarihi ku ce mana ba haka ba.
Haɓa malam Nura, an samu matsala. Haɓa Nura.
Malamin al'imamu Malik, Ja'faru Sadiq, ina jin akwai wannan sunar ko yana cikin me?
Haɓa. Hawa.
Limami ne daga cikin limaman Shi'a. Kuma malamin wa na ce maka? Malamin al'imamu Malik. Shine ya karantar da al'imamu Malik abin da ya shafi akhlaq, halayen ƙwarai. Abin da al'imamu Malik ya je ya koya a wajensa kenan. Ina fata kuna fahimta.
Ba wani malamin suna da ke suka Ahlul Bait. Wallahi ba wannan malamin. Ba wani malamin sunna ƙwaya ɗaya a duniya tun daga farko har ƙarshe wanda zai soki abin Ja'far Sadiq ko daga cikin Ahlul Bait suka tabbata cewa Ahlul Bait ne. Wallahi babu shi. Kawai dai matsala ce aka samu. Wallahi wai dai a samu dai a ɓata, fagen ɓatawa ne dai ɓata.
To yanzu ma al'imamu Malik ban sani ba me kuka ɗauke shi, dan Shi'a ne ko kaza? Akwai yan kashe-kashe sun karkasa ku, amma ba sa gaya maka hakikanin gaskiya me ma ya kawo kashe-kashen.
Shi abin da yake so musulmi gaba ɗaya su zama cikin abin ga guda ɗaya, zama cikin tafiya ɗaya, zama kansu haɗe yake gaba ɗaya. Musulmi su zama gaba ɗaya kansu haɗe yake. Saboda haka bai kamata a zo a ce an kakkasu. An gane ko? Yawwa, kun gane ko? Kun ganin kalimatu haƙƙin ne, amma yuradu biha al-batilu.
Da ai musulmai al'umma ce ɗaya, aka zo aka karkasu har aka zama biyu, Shi'a da Sunna. To Sunna ɗin suka
To wa yasa suka kakkasu biyu din? Saboda wasu suka kakkasu, eh, Izala suka kakkasa su, eh, to.
Kasu, aka samu Mu'tazilawa, aka samu sufaye waɗanda ba Mu'tazilawa ba, har aka samu 'yan ɗariƙa kaza da kaza da kaza.
To aikin Wahabiyawa ne ko? Koko duk ga ƙarshen da yake faɗa yanzu, ai duk kafin Izala ne, kafin ma Muhammad Abdul Wahhabi ne. Ai duk daga abin da yake faɗa kafin Muhammad Abdul Wahhabi ne. To waye su ba su yi laifi ba? Sai su Muhammad Abdul Wahhabi da suka yi jihadi.
Kaza cikin sufaye. To me ya kawo wannan kashe-kashen? Kuma cikin su wane ne ya fi wa musulunci hidima?
Me ya kawo nan kashe-kashen? Magana Annabi Muhammad ita ta kawo nan kashe-kashen ko? Ba shi ba ne amsa ba? Annabi ne Muhammad ya faɗa. Magana maza tana faɗuwa. Yace al'umma nan tashi musulmai za su kashe kashi nawa jama'a? 70 da nawa? 73. To ban lura kaji ka mance karatu ne. Shin wani mallam Nura ko bai karatun gaba ne? Ko tsammanin aka yi akwai karatun gaba shi? Ko dai malam Nura wai shin ba karatun gare? Ka san fa da yawa fa ana ganin fa akwai karatu amma ba fa karatun. Yanzu ga magana mai kawo ta ga mutumin da ya karanci sunna tsawon shekaru har ya zama shugaba, babban malami a cikin Ahlus sunna, a ce da yana wagga magana, wai me ya kawo rabe-rabe? Ga aya, wala yazaluna mukhtalifina. Ga hadisi, Annabi da ya kawo magana batun rabe-rabe na mi ya ce? Alaikum fasayar ikhtilafan kathiran, alaikum bi sunnati wa sunnati mi al-khulafa'i ar-rashid mahdiyyin, addu alaiha bin nawajid.
Yanzu mutumin da zai zo ya ce wai me yasa aka samu rabe-rabe, dan Allah mutumin nan ko yayi karatu sunna ko ya mance dai ne gaba duk abin da ya karanta ya mance shi, ko dai da ma ba a yi karatun mushin, ko dai kawai dai duk har yanzu fushin ne na Barhan, malam da Burhan, da Burhan, da Burhan, Burhan yake ko Burhan. Na haɗu da shi a wajen taron nan, na je na same shi muka gaisa, bai sani ba. Na ce Allah gata mana, kai ne a Burhan? Ya ce eh. Na ce to ka kashe Nura Khalid, ka kashe mun Nura Khalid, don haka don Allah ka bari ka raya da shi. Don Allah Dr. Burhan ka dawo ka ba da haƙuri, ba Allah ne ko masu kan sunna. Yanzu ka kalli maganar da yake fa can da fa mutum ne wanda iya tashi magana wa Qur'ani hadisi, masanin hadisi fa ne mutumin nan wallahi jama'a. Amma ka kalli yanzu magana da yake fa babu aya babu hadisi ba, kawai maganganu ɗaya yake yi ne ya samu ya ɓata sunna Annabi Muhammadu, ya ɓata ahlus sunna. Ba la nura bi za ka samu.
Bima ka je ka tambayi malami ya tsaya tsakaninsa da Allah ya gaya maka. Da duniyar musulmai ta warwatsu har zuwa lokacin da Mughal, ko ana ce musu Tatar, kuma cikinsu wane ne ya fi lawa ba?
Ku tsaya ku ji yaban 'yan ɗariƙo.
Har aka samu 'yan ɗariƙa kaza da kaza cikin sufaye.
Ku tsaya ku ji yaban 'yan ɗariƙo. Ku tsaya ku ji yaban ɗan ɗariƙo.
Me ya kawo wannan kashe-kashen?
Ku tsaya ku ji.
Kuma cikinsu wane ne ya fi wa musulunci hidima? Ka je ka tambayi malami ya tsaya tsakaninsa da Allah ya gaya maka. Da duniyar musulmai ta warwatsu har zuwa lokacin da Mughal, ko ana ce musu Tatar, suka zo suka yi zub da jini a Bagadada. Aka ce an kashe sama da mutum abin nan dubu ko miliyan guda a lokaci ɗaya. Na? A Bagadad, banda na sha. An tafi za a yi irin shi a Egypt, aka karya Mughal. To su waye suka karya Mughal? Suka zo suka haɗa duniyar musulmi ta zama duniya ɗaya, kuma su waye suka kasa suka sake dara ta? Ka je ka tambayi malamai. Wayanda suka haɗa duniyar musulmi sai da aka shekara 800 ana abin nan, ana da halifa guda ɗaya da yake faɗa tun daga Istanbul har Maka har Madina har Egypt har Tunisia har Algeria har Morocco har ina ne, duka shi kaɗai yake faɗa shi aji, shi yake naɗa gwamnoni har a Maka. Suwaye suka yi wannan haɗawar? Sufaye ne suka yi, kar ma ka sha wahala, sufaye ne suka yi. Ina fata ana fahimta. Suwaye kuma suka zo suka raba? Ai garin rabawa ne aka kirkiri wahabiyanci, dan a raba aka kirkiri wahabiyanci. Kuma waɗanda suka kirkiri wahabiyanci, gwamnatin Ingila, Britain, su suka kirkiri wahabiyanci. An yi amfani da Lawrence of Arabia wajen yin haka. Ku je ku karanto tarihi ku ce mana ba haka bai. Na? Ban ji ba. To gashi shikenan an hutar da ni, ashe Salmanu ma ya faɗa. Kai kuma nan ka zama kawai wai kai kana so kowa ya yi shiru a ci gaba da zaluntan bayin Allah. Mutum yana sallah, ya shi ne ma ya zauna ya yi addu'ar auren gyatumarka, ka ce masa arne, ka ce masa kafiri, kuma shi kenan sai a yi shiru. Ka ce ɗan bidi'a, ka ce munafiki, haka kawai. Addinin naka ne? Addinin nan ba naka ba ne. Ka yi iyayenka. Ku duba irin bala'in fa da aka jawo a Kano. Ka duba irin bala'in da ake ciki yanzu a Kano. Yi ba bala'i ba ne? Maimakon a zauna a karantar da al'umma, an zo an kawo rigingimu da za su zo su daɗa raba kan al'umma, a rasa yadda za a yi. To shi.
Malam Nura Khalid kenan.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani, kada ya karkatar da mu.